خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Zulƙa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan shida, Jun kenan, miladiya ta shekara 2022. Yan uwa, huɗuban mu ta yau za ta yi magana game da muhimmancin wata a kwanuka 10 na farko na watan Zulhijja. Kamar da kuka sani cewa a watan Zulhijja ɗaya daga cikin watanni ne masu alharma, wata ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka da yawa a ciki, har ma ya kasance a wani hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a hadisin Abdullahi ibn Abbas, annabi yake cewa babu wani aiki da mutum zai yi ya zama mafi soyuwa wurin Allah fiye da mutum ya yi aiki a cikin waɗannan kwanuka guda 10, wato kwanuka 10 na farko na watan Zulhijja. Don haka sahabbai suka yi mamaki, suka ga cewa akwai kwanuka masu mahimmanci, akwai irin Ramadana da wasu kwanuka darere. Suka ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, har da jihadi fi sabilillah? Annabi ya ce hadda jihadi ko fi sabilillah. Wanda ya fi kawai wanda ya aiki a wannan kwanuka guda 10 shine mutumin da ya fita ya je jihadi da shi da kan shi da dukiyar shi, dukkansu ba su dawo da komai ba, ya mutu dukiyar shi ta ƙare can. Shine kawai wanda ya fi wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanukan guda 10. Don haka jama'a, wannan kwanukan guda 10 na ashir Zulhijja suna da matuƙar muhimmanci. Hadisi ya zo, sahabbai idan kwanukan nan guda 10 suka zo suna yawaita kabbarori, kamar da Allah madaukakin sarki ke ambata a cikin Alƙur'an, litukabbirullaha ala ma hadakum, ku yi takabiri, ku yi riƙa yin kabbarori akan shiryar da Allah ya muku. Don haka sunna ce a cikin wannan kwanukan guda 10 ladubba shine mutum ya yawaita kabbarori. Kabbarorin da ake yi a cikin wannan kwanukan guda 10 sun zo da sigogi daban-daban. Mafi shahara shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar. Wannan ta ɗai kenan. Akwai siga kuma Allahu akbar, Allahu akbar a kabira, walillahi walhamdulillahi bukuratan wa asila. Wannan duka cikin kabbarorin da ake yi a cikin wannan kwanaki. An rawaito cewa sahabbai, musamman irin su Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, Idan wa'annan kwanukan suka shigo na 10 na farko na watan Zulhijja, suna shiga har cikin kasuwanni, suna yi mutane suna maimaitawa da kabbarorinsu domin a tunatar da mutane kada mutane su sha'afa, su karan su riƙa yin wa'annan kwanukan guda 10 na abin nan, wa'annan kabbarori a cikin wa'annan kwanukan guda 10. Har wa yau, bayan a yin kabbarori, cikin ladubba na wannan kwanukan guda 10 akwai a yawaita ayyuka na ibada, kamar da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wani aiki na ibada da mutum zai yi. Don haka ya zo a yin azumi a cikin kwanuka guda 9, tun daga rana ta farko na wannan Zulhijja, mun gane ko, har zuwa 10 na watan Zulhijja, a har zuwa 9, wanda na 9 ga wata din shine ranar Arafa, ranar da ake hawan Arafa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin ranar Arafa yana shafe zunubin shekarar da ake ciki da wadda ma za ta zo. Duk zunubin da mutum ya yi a ranar Arafa, Allah Maɗaukakin Sarki zai shafe mashi a cikin wa'annan idan ya yi azumin ranar Arafa. Don haka mu yi ƙoƙari, alal aƙalla in ma baka iya azumin kwana 9 na wannan na Zulhijja, to kada ka bari lalle azumin Arafa ya wuce ka. Lalle yana da matuƙar muhimmanci. Ranar nan ce Allah Maɗaukakin Sarki aka ce yake alfahari ga bayan shi, yake ce ma mala'iku, "Ku duba bayina." Lokacin an hau Arafa, Allah Maɗaukakin Sarki zai gaya ma mala'iku ya ce, "Ku duba bayina, na saka sha'awa a cikinsu ta kuɗi da ta jinsi na junansu, amma duk sun bar sha'awarsu sun zo sun karɓa kirana." Allah Maɗaukakin Sarki zai gaya ma mala'iku ya ce, "Mala'iku, ku shaida cewa duk bayina da suke nan a taron Arfa duk na gafarta musu." Don haka lalle waɗannan kwanukan suna da matuƙar muhimmanci. Mu yi ƙoƙari mu yawaita aikin ibada. Ya ce aikin ibada duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Sallah ce ta nafila, azumi ne, yin kyauta ne, ziyartar 'yan uwanka ne, kyautatawa ne, duk abin da ka san zai zo ƙarƙashin abin da ake ce ma ibada, ana son ka yawaita shi a cikin waɗannan kwanuka guda 10 na ashar Zulhijja. Har wa yau, a cikin ladabi da ya zo a cikin wannan kwanukan guda 10 shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa idan a watan Zulhijja ya kama, mutum kuma yana da niyyar yin azumi, yana da niyyar yin layya, kada shi yanka ɗebi wani abu daga jikin shi, ma'ana kada shi yanke kumba ko shi yanke aske gashin shi ko gashi na kai, ko yanke gashin mara, ko kuma finci abin nan gashin hamutta. Malamai sun yi magana ƙwarai akan wannan hadisi. Aƙalla shai shine makaruhi ne, amma idan mutum bisa ga kuskure ko da gangan yayi, ba wata kafara da zai yi, sai dai bai bi umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi shi ba. Wani zai cewa ai haka ga mazhaba kaza ba ai ba. A'a, ba mazhaba ce ta maganar mazhaba, magana ce ta hadisi ya inganta, hadisi ne ingantacce. Duk wanda yake da niyyar yin layya, kada shi aski in dai wannan ɗaya daga ci abin nan, sai ya yi layya, sai lokacin da ya yi layya. Wannan aka ce ya yi kama da waɗanda suke lokacin hajji. Idan mutum yana hajji, kun ga ya yi ihrami da hajji, ba a yadda ya yanke kumba ɗin shi ba ko ya sa ga abin nan ya zama ya ɗibi gashin jikin shi, sai lokacin da ya gama hajji. To wannan kamar da kasan su ma mutanen Arafa suna can suna hawan Arafa, kai kuma da baka je hajji ba, kai kuma ka yi azumin Arafa domin kai ma ka samu wani kaso na lada mai girma. To don haka wannan hadisi ne ingantacce, sai mu yi ƙoƙari lalle mu aikata wannan sunna. Amma idan mutum ya manta, babu komi a abin nan. Idan kuma ya yi da gangan, wannan ko shi babu kafara, amma dai ya yi makaruhi, abin da ba a so, saboda hadisi ya inganta kada mutum ya aikata. Har wa yau cikin ibadu cikin wannan kwanukan guda 10 akwai layya. Layya sunna ce ta babanmu Baban annabawa Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan muka koma can kissa can cikin suratu abin nan Bakara, za mu ga cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi ya da kuma suratu Sad ce ko cewa ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki cewa abin nan ina yanka ka. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. An nadaita ya Ibrahim laqad saddaqta ru'ya. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gani cikin mafarki, kun san mafarkin annabawa gaskiya ne, yana cikin abubuwan da Allah ke aiko sako gare su. Yake cewa ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki cewa ina yanka ka, Allah ya bani umarni in yanka ka. Shi kuma Annabi Ismail, dan shine azzabe ba Annabi Ishaq ba, ya ce ya baba, ka yi abin umarnin da Allah ya baka, wallahi ni zan yi haƙuri. Kun ji daɗin tarbiyya ta ƙwarai. Aka ce har ya getta shi kamar da kasa ake yanka rago. Allah ya maɗaukakin sarki ya ce sai muka ɗauki fansar shi, sai muka kawo mashi rago. To wannan daga wannan suna tunawa daga wannan, duk wanda ya koyi da Annabi Ibrahim ya yi layya, ya yi koyi da annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine Abul anbiya. To kuma hadisi ya tabbata cewa ba wani aiki mafi lada mafi soyuwa wajen Allah a wannan ranar Idi irin mutum ya yi layya, irin ya zubar da jini ya yi layya. Sai dai mun san cewa Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Layyar da kai, Allah bai wani amfani da nama ko jini irin da wannan masu tsafi suke yi, sai dai Allah yana son taqwa. Allah ya ce kai kai, shine muradin Ubangiji. Sallar ka ko da mi baya amfanin Allah da komi, amma Allah yana son lokacin da Allah ya ce maka kayi, sami'ina wa ata'ana, shi Allah yake so gare ka. Don haka layya tana da matuƙar muhimmanci. Layya ma da kake gani ta fi suna muhimmanci. Suna, mun gane ko, a haifan maka yaro a yanzu, shin kana da rago, saura kwana 2 a yi abin nan, saura kamar kwana 10 a yi sallah, ka aje rago na kai suna, na kai layya, sai aka haihu. Shin layya za ka yi ko suna? Malamai suka ce layya za ka yi, saboda layya ta yi muhimmanci fiye da suna. Kuma ita layya lokacin ta ɗan kaɗan ne, rana ta farko, rana ta biyu, rana ta uku. Amma shi suna, shi kana da har sati 3. Ai maka suna, abin da za ka yanka ran Juma'a, in baka samu ba ran Juma'a, wata Juma'a, in baka samu ba wata Juma'a, in baka samu ba ta uku, baka samu ba, shi kenan. Kun ga shi layya kwana 3 ne tare da ranar lai, su ne ayyamu tashrik, ranukan kakan nama, su aka ce ma ayyamu tashrik. To in baka samu ba, shi kenan, ya wuce. To don haka layya ta fi matuƙar muhimmanci game da abin nan, wanda malamai da yawa ma sun tafi akan cewa layya kana iya karɓar bashi kai layya, wanda suna shi kuma ba a sassabta irin haka nan ba, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a, ko da ko layyar ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a, amma dai musan tafi suna ƙarfi. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari wa'annan ladubba mu kiyaye su a cikin wa'annan kwanukan guda 10. Na farko, azkar kala daban-daban, musamman takabirat, kabbarori. Na biyu shine kar da mu yanke kumba ko a yi aski idan wannan. Don haka duk mai son shi layya tun wannan kwanukan, yanzu muna 24 ga wata, kafin nan da kwana 6 ya shigo, tabbatar da in mutum gyara abin nan, aski zai yi ko cire gashin abin nan hamuta ko na mara ko duk dai abin da mutum zai yi kafin azumi ya kafin wannan wata ya shiga. Bayan wannan, akwai yawaita ibada a cikin wannan nafilfili, ziyarta yan uwa, kyautata ma mutane. Bayan wannan akwai azumin ranar Arafa, wanda yana shafe zunubi na shekara 2, zunubin da duk mutum ya yi na shekara 2, shekarar da ake ciki da shekara wadda take tafi. Na ƙarshe akwai yin abin nan layya, wanda babu wani aiki da mutum zai yi a da wannan Mutum ya yi layya a cikin 10 ga wata na Zulhijja. Bayan wannan, kamar da ya zo, Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr." Wasu malamai sun tafi akan cewa wa'annan kwanuka ne, duk da yake wasu sun tafi akan cewa kwanuka 10 ne na watan na Muharram. Allahu alam da in su ne ma, kamar da Ibn Abbas ya tafi haka da Ibn Kasir ya kawo. To lalle wanga kenan wannan kwanuka suna cikin kwanuka masu muhimmanci wanda Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya rantse da su. Kaga ko Allah bai rantsewa sai da abin da yake da muhimmanci. Fatar Allah ya ba mu ikon yin ibada a cikin wannan kwanuka, ya karɓi ibadan mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, ya biya mana buƙatocin mu daban-daban. Allah, waɗanda suka roƙe mu abin nan addu'a, Allah ka san buƙatar su. Allah ka wadatu, baka buƙatar mu gaya ma buƙatar su. Allah ka sani, Allah ka biya musu buƙatocin su. Allah, marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke hannun ɗan kidnappers da hannun makiya, Allah ka gaggauto da waton kuɓutar su, ya Ubangiji. Allah taimake mu. Wannan zaɓuɓɓuka da suke gaban mu, ya Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya, ya Ubangiji. Kada a manta, 'yan uwa, a tashi tsaye, komi wahala da take ciki, a yi wannan abin nan voters card. Kun ga dai da su waɗannan mutane suke jajircewa, ko da yaushe suna magana akan voters card. Mu yi ƙoƙari duk wahala da take ciki mu yi. Challenge ne, ƙalubale ne mai girma a gabanmu. Fatar Allah ya ba mu iko. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.